أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin a sallah, amma kamar misali sallah ta nafila, wadda sallah ce ta sunna kawai ta nafila. Sunna ba farilla ba. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, shafi na 410, babi da yake magana, babi na 10, babi da yake magana akan mafarkin sallah da kuma rukunanta. Yake cewa duk wanda ya ga yana sallah ta nafila, kaman misali ta sunna kenan, to lallai mai yin sallan ana nuna cewa lallai haƙiƙa yana daga cikin mutane wanda suke tsarkakakku, kuma Allah maɗaukin sarki zai bashi watan haƙuri a bisa wasu abubuwa da suke bayyana a gare shi wanda baya so. Kuma Allah zai bashi watan suna, kyawawan suna, ma'ana sunan shi zai je nesa akan alkhairi. Saboda abin da ya sa lafazin sunna ko lafazin nafila da aka ambata, malamai da suka nisa suka yi amfani da ayar da ta zo a cikin Suratul Ahzab, sura ta 33, aya ta 21, inda Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Suka fassara cewa lallai duk wanda ya ga yana sallar nafila ko sallah ta sunna, haƙiƙa zai samu watan kyawawan ɗabi'u, ma'ana za a ambaci shi da kyawawan ɗabi'u da kuma watan ambato na kirki. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.